Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kece raini da ake tsola idon makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gansu ga su nan, da kuma gold plated, wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya, ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya. Ku yi magana kawai ta WhatsApp, ita ce 08061614940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @ModishJewelryLtd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, One by Line, shop number L341. Sai kun zo.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya ji na nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa, za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Garwashi,
Ya futa zafi, yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi.
Indo, ya kamata ki aje wanke-wanken nan ki zo da Allah ki yanka min albasa.
Ya ina kwai yake? Ina so in dafa ma Uncle Kasim.
Kwai kuma?
Anti, wani kwan? Ke da biki iya soya kwai ba, da kin soya sai ya ƙone saboda biki iya ba.
Wayar ne ina wasa da ke ne wai? Ni sa'ar ki ce? Ba ki da hankali ne?
Dan Allah ki haƙuri. Ki tafiya ki, duk abin da kike buƙata ni sai in yi maki ma, ki je ki zaman ki.
A iya. Ni da kaina nake so in mai. Ki bani guri kawai.
To Hajiya, duk abin da kike so ai shi za a yi. Ai da kin bari na yanka miki albasa.
Ni ba da albasa zan yi ba, da tafarnuwa zan yi.
Tafarnuwa kuma anti, a cikin kwai, kamar a wani fim na Indiya.
Wayar ne ina wasa da ke ne wai? Ni sa'ar ki ce?
Dan Allah ki haƙuri. Kin san Indo karambani ne da ita wallahi, ki haƙuri dan Allah.
Da dai yafi. Ina kwan yake?
Gashi a nan cikin firij. Ke fita daga nan don ubanki. Ke da karambani.
Ina cokali?
Cokali.
Eh.
Gashi.
Yawwa. Ina curry? Dahir curry na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ake zubawa ɗan kaɗan duk zai gauraye kwan.
Me kika sani? Wannan kwan na 'yan China ne, ba irin na Najeriya ba ne. Ke wannan kika saba gani. Ni haka nake nawa. Sa ido kawai ki gani.
Ki je kuma?
Gurin aiki zan je.
To anti, ai na ga baki gama warwarewa ba. Kuma gashi gurin aikin nan kin ce an kore ki, an miki sharri.
Na warware yanzu, ai ba abin da yake damuna. To kuma Salamatu, in ban je aikin nan ba ina zan je? Aikin nan in na je ya fiye min zaman gida. Zaman gidan nan ba abin da yake haifarwa sai ɓacin rai. A zo a ta rigima, a yi mai a yi mai, gwanda in je aikin ya fiye min. Kuma yanzu haka manaja da kansa tun jiya ya kira ni ya ce in na warware in dawo aikina.
Ke dai kina son aikin nan, anti.
To ba dole in so aikin nan ba? Aikin san na san illar rashin aikin mace. Yanzu kuma da na samu ai dole in riƙe shi ƙanƙan. Kin ga, dan Allah inda kuɗi hannunki ki in yaran nan suka tashi sai ki siya musu wani abu su yi karin kumallo.
Ai har yanzu akwai ragowar kayan abincin da Alhaji Bako ya kawo. Shi ake dafawa kullum ake ci.
Kin ga Salamatu, dan girman Allah kar ki ƙara min maganar bawan Allah nan. Ba na son jin maganar sa wallahi.
To anti, ki haƙuri.
Thank you. Thank you. Na gode, Hauwa.
Assalamu alaikum. Abba, ina kwana?
Lafiya lau, Mardiya.
Ya ƙarfin jiki?
Jiki mun gode wa Allah. Kin fito zuwa wajen aikin ne?
Eh.
To, madalla.
Ke da ma kin daina wannan ƙoƙarin tambayarsa ya jiki, saboda ke ce makasudin wannan rashin lafiya.
Please, stop. Ki bar wannan magana, ki daina faɗin wannan magana. Hauwa.
Alhaji, ai gaskiya ne, da ka barta ta yi auren, ai da babu wanda zai zo gidan nan ya zo ya maka gori. Nan yaya ta garki ta zo ba irin masifa da bala'in da bata zazzaga maka ba, na ka bar ya ta gandame bata yi aure ba, akan idan ba kai zaka aure ta ba ai ba za ka bari ta daɗe tana boko haka ba.
Please, na ce ki bar wannan magana, Hauwa.
To ai ko na bar wannan maganan, ‘yan uwanka ba za su bar wannan maganan ba. Da ma ƙoƙari kai, ka hana ta zuwa gurin aikin, ƙila ta samu wanda za ta aura, don ina tunanin aikin ne ya sa maza suke tsoron zuwa gunta.
Let me tell you, Hauwa, ba zan hana ta zuwa wajen aiki ba. Hasali ma, ni ban taɓa ɗauka wani abu zai hana bawa samun abin da Allah ya ƙaddara masa ba. Idan tana da rabon aure, tana zaune Allah zai kawo ta. I hope you understand.
To ai shi kenan Alhaji, tun da haka ka ce.
Have a seat, please, Mardiya. Ki yi haƙuri da halin mahaifiyarki. Kin ji?
To baba, ba komai.
Haka Allah ya halicce ta. Amma ni na san komai lokaci ne. Kuma ban taɓa zargin ki akan rashin lafiyarta ba. Allah ne ya kawo min. Ki tashi ki shirya ki tafi wajen aikinki. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Garwashi, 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 garwashi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko.
Ko matsala na rashin ƙarfi, ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mommy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta, ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea, sai kamshi ya dinka bi na yana zolayata. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa. Wannan da za a samu a mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Akwai ginger and orange
Kori nishaɗin gida.
Dahir Kori.
Mai sa a yi murmushi a gida.
Dahir Kori.
Mai sa natsuwar iyalin gida.
Dahir Kori.
Dahir Kori mutuncin gida. Mai saita zamantakewar gida Dahir Kori.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi.
A
Daɗe ana yi sai gaskiya. Abbabi Motors Nigeria Limited tare da YAM Worldwide Ventures, wanda suka daɗe, suka ƙware kuma suka samu lambar yabo
wajen samun muku da ingantattun motoci na gani na faɗa kuma na zamani masu ƙarko da nagarta.
Kamar su Hoho Truck, direba huta, kana tuƙi kana gyangyaɗi, ga kuma Sumar Sandi sarauniyar mota, a daɗe ana yi sai gaskiya, da dai sauran nau'ikan motoci na ji da gani.
Kamar irin su DAF 95, dab da ke dab da ƙasa, wata tanka, fuel tanka, LPG tank, LLP tank, CNG tank.
Da sauran nau'ikan motoci na gani na faɗa. YAM Worldwide Ventures ba a nan suka tsaya ba, suna da crane-crane na ɗaukar kaya. Duk nauyin kayanka idan ka zo Yusuf Abba Motors an gama.
Za a ɗaukar maka ko a sauke maka cikin yanayi mai kyau kana jin daɗi.
Babban ofishinmu wato Abba B Motors na nan lamba 3A opposite Federal Secretariat, ko ofishinmu da ke gidan gano Dalar Gyada, duka dai akan titin Katsina da ke Kanon Dabo, ko a sabon reshenmu da ke bypass daura da Na'ibawa flyover. Don neman ƙarin bayani sai a kira 08069081690 ko 08036420667 ko 08036599863. YAM Ventures sun yi fice wajen kawo muku ingantattun motoci daidai da bukatunku. Me ya rage ku dai kawai ku garzayo Yusuf Abba Motors, inda manyan motoci ne an gama.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Garwashi zafi gare shi, ka kuna ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi.
Kuma dai? Da sassafen nan dai baka karya da komai baka karya da sigari? Ok, ba matsala. Dama abincin karyawa ne ya zama ready. Ya kamata ka fito ka karya tun na da zafin shi.
Ba na jin fita ne. Ki sa Indo ko iya wata ta kawo.
Di, wai me yake faruwa ne kwana biyu nan? Me yake damun ka ne? Di, kana so ka dawo da ɗabi'unka na baya ne na zama a cikin ɗaki?
Do you know your problem?
No.
Your problem shine abin shiga abin da bai shafe ki ba. Na taɓa zama na zaunar da ke na gaya miki yadda zaki tafi da rayuwarki?
Saboda ai baka damu da ni bane. Ni ce na damu da kai, na damu da rayuwarka, shi yasa ni nake shiga cikin taka rayuwar.
So na fuskanci a gidan nan kwanan nan kuna so ku dinga takura mu. To I swear to God, wallahi idan ku ƙara takura mun zan koma ɗabi'ata da nake ta da. Na rantsi da Allah. I will not tolerate wannan abubuwan da kuke mu. And now get out of my room. Get out!
In fita?
Get out!
Ni?
Garwashi, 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 garwashi.
Sannu. Al'amin, na sake je na jira.
Bye bye. Bye bye.
Kasim, wallahi na gaji. Na gaji da abin da yayanka yake mun, Kasim. Wani irin rayuwa ne wannan? Kowa na nan yana karyawa, mutumin da ya fito ya ci abinci. Wai ba zai ci ba.
Yanzu fi sabilillahi Zahiya, na baki shawara, na baki shawara, ya kamata a ce an kun kai lokacin da yaya Mustapha ya daina bata miki rai.
Zahiya, nayi nayi in fahimtar da ke, amma kin kasa fahimta.
Momi, baki ji ba me yake faɗa ba, cewa yake wayan an takura masa ma zai koma ɗabi'unsa na da. Wannan wani irin rashin hankali ne, Momi?
Subhanallah. Menene?
Kasim.
Indo! Indo!
Kasim.
You are very stupid. Ba ki da hankali ne? Eh?
Me kike zuwa a cikin wannan so kike ki kashe ni ne ko kuma mene?
A radin Allah Uncle, ba ni ne buga wadda ta yi shi nan. Kuma ta ce ina dole yau ita za ta yi maka girki.
Rufaida, menene wannan?
Ni fried curry egg.
Shut up, Dalla! Na taimake na son ci abincin ki ne? Eh? Me yasa kike su ke dole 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 a rayuwa sai kin takura min na ci abincin ki ne? Saboda me?
Kasim, kai haƙuri mana. Kai haƙuri, ka san halin Rufaida sarai, in za ta yi abu sai ta yi wanda ya wuce tunanin mutane, amma ba wani abu ba ne.
It's okay. Hajiya, ni zan tafi ofis.
Kasim, za ka tafi ofis baka ci wani abu ba, Indo? Ko za ki sake dafa mishi wani abu?
No, ba damuwa, na je can zan ci abinci.
Allah ba da sa'a.
Amin ya rabbi.
Yo daman ba sai da nace ba ta bari na dafa masa ba ta iya ba.
Kina hauka ne? Wai sa ki a wajen nan? Har da zaki tsaya kina cewa ba sai da nace a dafa ba, ba ta iya ba, ke kin iya? Ki zo daga ƙauye har kina maganar girki? Dala fita ki ba mutane waje. Ke kin iya ne? Iyawa kika yi?
Haba Zahiya. Menene haka?
Ki ji abin da take faɗa fa. Wai daman sai da na ce ba ta iya. Ita da ta zo daga ƙauye momi, ita ne za ta iya girki? Ki haƙuri. Taso mu je. Let's go. Ki haƙuri momi.
Na'ima, yaushe za ki zo Kano?
Sannu fa.
Yawwa, sannu sannu 'yan mata.
Wai yanzu malam, kana nufin idan na zo ofis ɗinku ne rijista da ku, kowace irin mata nake so zan iya samu?
Sosai ma kuwa. Ai ƙungiya gare mu mai zaman kanta, wanda idan namiji yana son macen da zai aura sai ya zo ya rijista da mu, za mu samu masa. Haka zalika ita ma mace idan tana neman miji, idan ta zo gurinmu ta cika fom ta biya, za mu nema mata mijin da za ta aura.
To shikenan, in kawo haka ne insha Allahu ni ma zan ka gaya min inda ofis ɗin naku yake sai in zo in yi rijistar nan.
Baka da matsala, zan baka kati na, in kana buƙata sai ka zo. Kofa a buɗe take.
Yayi madam.
Salamatu.
Ina kwana?
Lafiya lau, Salamatu.
Ai kuwa gashi ka zo yanzu Anti Ma'u ta tafi aiki. Ka san halin Anti Asma'u, tana son aikin nan.
Kai.
Ke da an ka aika kuma lahiya kike nan tahi?
Baba, ina kwana? Ina kwana?
Lahiya lau gudan.
Ina gajiya, lafiya ƙalau.
Shin lahiya dai kake tahi nan ne?
A lafiya lau, na zo zan kai su Ilham makaranta ne.
To. To abu yayi. Daɗawa. To Allah shi saka da hairan. Allah shi saka da hairan. Ke tai shiga ciki to ke kai da su su taho a taimaka makaranta. Na gode. Ni inda ma ko da hali da ma ka ba su can gare ka.
Eh, dama gaskiya ina da wannan shirin na cewa zan mai da su can ɗin, amma kawai dai ina jiran lokaci ne yayi. Ba komai.
To babu dai.
To.
Bari in tafi can majalisa.
To, to shike.
Eh, insha Allah.
Yau sai ka.
Yawwa malam, nawa ne kuɗinka?
Haba malam, ni da za ka yi misala arziki, ai ba sai na karɓi kuɗinka ba, kawai ka bar shi, ba komai, na gode.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare, sai ka zo. Allah ya tsare. Madalla.
Malam, nawa ne kuɗinka?
Kin ce fa a Miller Road zan ajiye ki.
To a nan na ga damar sauka, nawa ne kuɗinka?
300 ne.
Ga shi to.
To. Ba damuwa.
Salamu alaikum.
Ok, tata, ina zuwa zan. Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla.
Na ji hirar da kuka yi da mai adaidaita sahu ne ɗazu.
Ok.
To shine na ce in maka magana saboda ina da interest a kai.
Allah sarki.
Ina facing problem ne ma.
Allah sarki.
To in ba za ka damu ba, ko lambar wayarka ne sai in karɓa, idan tashi daga gurin aiki sai na zo.
A'a, baki da matsala, ai ina da kati sai na baki. In ya so in kika shirya kawai sai ki je office ki same ni.
To na
Sai ayi abu. Ai wannan ba wani matsala. Insha Allah.
Gaddafi, ka bani wainata, na gaya maka bana son wawanci. Gaddafi, ka bani wainata.
Jiya da yunwa ku bani, kun bani abinci ne a gidan nan?
Uban waye ne zai ci da kai a gidan nan? Dala bani wainata.
Wallahi ban baki.
To ji dalallun yara.
Sai ya bani wainata.
Har garin naku ya waye ko? Ya waye kenan. Kaga ka bata abincinta.
Wallahi ba zan bayar ba.
Ai tun nan na gaya maka daga yau ba kai ba cin abinci a nan gidan, ba wanda zai ƙara baka abinci.
Saboda me?
Saboda kai ɗin nan tun da kake baka taɓa ɗaukan sisin ka ko ₦5 kasa a cikin kuɗin abinci gidan nan ba. Mu ne da ni da ita muke sayan abinci. Tun da marigayi ya rasu dama shine yake ɗaukan ɗawainiyar komai a gidan nan, amma ban da kai. Daidai da kuɗin gadon ka da aka baka zuwa kai ka kwashe duka ka je ka kai wannan yar iskar tsinanniyar taka ta cinye.
Ni gaskiya baba ki daina.
Gaddafi, ba ta abincin ka na ce, ba ta ba ni ka.
Allah. Allah.
A'a.
Kowa wasu.
Karɓi abinki da Allah. Ha?
Allah kawai ni a daina zagin ta yanzu, kin san me zai baban mu ko samu ko kuki bani afa bani da ko sisi.
Ai na gaya maka ba yanda za a yi ko ma ba zan baka ba, sai dai har in ka yarda da abin da nake so.
Ha to kamar ya ni mai
Kai ka fi kowa sani.
Wai kina nufin abinci wayan daina bani?
Kwarai da gaske kuwa.
In dai ba fasa magana aurenta ne ba za.
Sosai kuwa.
A to gaskiya ina ji wallahi na daina cin abinci kawai, sai dai in mutu ko kuma soyayyar ta ta kashe ni wallahi. Allah.
Kaga yanzu nan zaka fita ka bar gidan nan ne ko sai na sassa maka na baka mari tukunna?
Kawai dai za mu yi magana an jima, in kika dan sauka an jima ma yi magana.
Da Allah fita ka ban guri.
To ni yanzu gaba ɗaya yanda rayuwar nan in banda soyayya mai ta rage, in banda komai sai soyayya, kuma a ce in rabu da ita.
Baba, wannan abin da Gaddafi yake miki ba laifin kowa ba ne, laifin ki ne. Saboda lokacin da yaya Kabir yake raye yake mishi faɗa da ya fara mishi magana mai yake cewa sai ki fara balbal.
Kin gani ke mun shiru. Wallahi ki bani da abin da nake ji, in ba ka ba yanzu nan zan fasa miki baki.
To in waki ci waina.
Ba zan ci ba. Wainan banzan ki?
Zubaida ta yar shila. Baba Lami, ashe kina nan?
Ina nan. Ina gajiya, ya kuke? To madalla, sannu da zuwa.
Ke, ƙawata, bidiyo ya tafi viral? Ina rawar nan da muka yi a TikTok? Mutane sai magana suke a Bala ja uku bakin ciki kamar ya kashe su.
Me ake cewa? Nuna min ga comment, me ake cewa?
Ke wa yake wani maganar comment? Hajiya ta mun yi kasuwa. Yanzu haka ba mutane biyar ne suke jira mu a hotel.
Kamar yaya?
Wallahi.
To me kika ce musu, ban gane ba?
To ai kowa kwana na basa. Kowanne na cire masa kwanansa. Saboda haka yanzu tashi zaki mu je kasuwa. Mu siya kayayyakin da za mu sa. Sauran kuma kin sani.
Ya hankali kan baba ta ji.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayansu na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyar peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam.
Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne, naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Yadda za ka yi rijistar manhajar Naira Plug domin sayan data da sauran abubuwa. Ka je kan Play Store ka rubuta Naira Plug, za ka ga tambari mai alamar Naira wato N, sai ka danna install. Ka shigar da dukkan bayananka kamar suna, username, email, lambar waya, adireshi da kuma zaɓen lambobin shiga wato password mai ɗauke da lambobi guda 8. Sai ka danna rajista. Idan ya yi zai nuna maka "Account created successfully." Daga nan zai kai ka shafin da zaka saka username ko email ko lambar waya da kuma lambobin shiga wato password da ka kirkira a farko. Sai ka danna sign in. A wannan shafin kuma za ka ƙirƙiri lambobi guda 5, za ka sa sau biyu domin tabbatarwa. Wannan lambobin za ka dinga amfani da su a duk lokacin da za ka yi cinikayya a manhajar Naira Plug. Shi kenan, ka zama cikin dubban masu sayan data a farashi mafi sauƙi a Naira Plug.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Shama.
Ya garin?
Lafiya kalau wallahi.
Masha Allah.
Ai na yi tunanin sai tu za mu fita ne. Tunda na san minti 10 ba zai shine zai kai mu ɓangaren shinkafa.
Eh, ba wannan ne yasa na maka magana ba. Na mata mai da nake so maka.
Muna da sauran wani gurbi haka?
Gaskiya ba mu da shi. Don kowane ɓangare kama daga kan mai, shinkafa, duk a cike yake. Sai dai ɓangaren motoci.
Ok.
Hello? Eh, ai na riga na gaya oga dama zan dan ɓata lokaci saboda wani uzuri ne ya taso min, to na je in dan gama. Eh, eh. A yanzu zan gama. Da na gama zan zo. Yau wato ba dama, ba dama. Aha. Sannu malama.
Yawwa. Ina ga wa'annan kayan za su yi musu.
To eh, insha Allah. Shikenan sai a sa mana a leda. Gobe za su fara makaranta ko? Za su fara zuwa.
Insha Allah mun gode sosai Malam Mudassir. Za mu iya bakin ƙoƙarin wajen ganin mun ba su ilimi.
Ai mu ne da godiya. Safna, Ilham, ga kayan ku. Ana jin yau ko bacci ba su iya ba saboda daɗi za su koma makaranta. Haka ne? Ba damuwa. Eh, akwai. To. Eh, ba damuwa.
Alaikum salam. Ciyaman ne ke kiran ki.
Na shiga uku. Allah ya sa dai ba laifi na yi ba.
To ni dai ban sani ba, cewa kawai yayi a kira ki.
To kya zo ki tsaya ki mana sororo a nan? Ki shiga ki ji kiran da yake miki mana. Idan baki je da wuri ba aikin san halinsa. Ina ga ma fa bai san ta da aiki ba. Allah isa ma korar ta zai.
A bari dai ta fito mu gani, mu ji ko ma me ko.
Kullum ke dai halinki haka, ki bari ki bari ki bari ki bari, haka za mu ta zama a nan ki bari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini sa?
Lafiya kalau.
Ina yini?
Kana ji? Ka je kawai ku print. Ka je ka buga mun. Sannu.
Sannu.
Abin da ya sa na ce a kira ki, wato na ga ya kamata a kira ki ne a roƙi alfarmar ki yafe mana. Mun ga kuɗin nan, mun gano cewar babu sa hannunki a ɓatan kuɗin nan.
Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka.
Na ga kuɗi na, don haka baki kika ɗauka ba. Ina fatan dai za ki yafe mana ko?
Insha Allah.
Kin tabbata? Sannan abu na biyu kuma, ina fatan dai ba za ki ci gaba da kallo na a matsayin mugu ko mara mutunci, kin gane, ki tunanin cewar ga abin da ya faru kaza kaza kaza. Ko?
Insha Allah.
Sai shikenan.
Ah, Saura, saƙon da na turo miki a email an buga?
Contract za a buga ko
Eh, contract letter za a rubuta HR manager da sunan Asma'u Sani. Ki lura da design ɗin sosai.
Me ka ce yallaɓai?
Abin da na faɗa kin ji, amma bari in ƙara maimaita miki. Contract letter za a buga HR manager da sunan Asma'u Sani a wannan branch ɗin namu na Dahir Kori.
Yallaɓai, na ji ka ce Asma'u ce za ta zauna akan wannan kujerar. To shi kuma Sunusi fa an kore shi ne?
Wa ya gaya miki an kore shi? Ya dai bar wannan branch ɗin ne, chairman ya sama masa ya an mai da shi can ɓangaren shinkafa. Can zai je ya kama sabon aikinsa. Sauri a buga da Allah, za mu shiga board meeting ne, kafin mu shiga yake so ya sa hannu da wuri.
Okay sir.
Mai sauri.
Sahura, akwai abin da yake damuna, ya kamata mu yi maganan nan da ke. Wai me yake faruwa ne? Ya za a ce yarinyar nan ta zo a gabanmu har ta wuce mu, yanzu gashi har an bata wani matsayi a kamfanin nan muna zaune a nan.
Bilkisu, da Allah ki bar ni in ƙarasa aikin nan dan Allah.
Ke kullum sai na yi miki magana akan matsalar da ta shafi rayuwarmu sai ki nuna baki damu ba. Yarinyar nan fa a bayan mu ta zo, amma ya za a ce yanzu har an bata wani matsayi a kamfanin nan muna zaune, kullum muna nan gurin a zaune. Gaskiya wannan harkar akwai malamai a cikinta.
To da kaɗan daga cikin ikon Allah kenan. Ni dama tuntuni jikina yana bani akwai wani abu da zai faru. Kin ga bari in yi saurin ƙarasa aikin nan kafin ya fito.
Don Allah ki daina kukan nan, Rufaida. Ɗaga min hankali yake wallahi.
Mami, ta hankali na zai kwanta? Kullum Kasim nisan da kanshi yake a gurina. Kin san irin san da nake ma Kasim. Kuma kin san irin wahalar da san sa yake bani.
Yanzu ki kwantar da hankalinki mai magana. Shin Kasim ɗin neman wata ya fara yi shine yake miki wannan wulakancin? Ko da menene?
Ba wace yake nema, Mami. Su da ba su so sai dai a so su. Don ma cikin gari ce ake wulaƙanta mutane suke yi. Mami, anti ma wallahi tallahi na san ta gaji zama a gidan nan. Ni fa in ke sun Kasim ne gaskiya, Mami, I give up. Na gaji.
Dama ina rangwanta musu ne saboda kuna son su. Shi isa muke zuwa gurin Malam Zubairu. Amma zan kira mai ɗungurungum ɗin. Kafin nan bari in kira mahaifinku don muna buƙatar manya-manyan kuɗaɗe a hannunmu.
Yawwa Mami, wallahi shi sa nake mugun sanki. Mami, kina ji? Ni ko yanzu ne mu shirya mu tafi, Mami. Ni fa buri na kawai aure Kasim ko na shekara ɗaya ne.
Ai ba sai mun je ba. Shi zai zo hannun falon ya same mu. Shi yasa muke da buƙatar kuɗaɗen a hannun mu ai. Bari in kira shi.
Na zo Malam Sani mun ga magana, ya ce nan da kwana 3 aka kayan lefe a sa rana.
Allah.
Ƙwarai kuwa.
Amma dai gaskiya baka taɓa faranta mun rin yau. Kana nufin ba wata matsala kenan?
Ya ce ba wata matsala, hanya ga ta nan a share, sai abin da muka yi ko sai abin da kai shi za a yi.
A dala minti da Hajiya ce.
To.
Salamu alaikum.
Alhaji, kuɗi nake buƙata.
Hajiya, da kin yi nishaɗi kawai sai ki ce a baki kuɗi.
Haba Alhaji. Idan baka ba mu kuɗi ba, kana da wacce tafi ni ne? Akwai wanda zaka ba ni bayan mu?
A da kake sai yanki ne kawai kuke cin kuɗin. Yanzu nawa ki buƙata?
In son samu ne miliyan 2 nake so. Amma fa sai yadda ka ce, Alhaji.
An gama. Za ki ga kuɗin yanzun nan, uwar gida sarautar mata.
To shikenan, na gode. Thank you. Ki kwantar da hankalinki.
Wato, ka san abin da yasa nake son Hajiya? Ita ba abin da ya dame ta. In zan yi tafiya zan yi shekara 100, ba abin da ya dame ta. Ita matsalar ta kawai?
No.
In ce zan yi aure. Amma in ba haka ba ta da wata matsala.
Gaskiya ne. To da Alhaji, mata irin taku idan ta tsaya ta zuba ido a kanku, ai ta ruwanta zai lalace. Ai tunda ta tana da buƙata ai mata shikenan ko ai mu ci gaba da harka. Wannan daidai ne, ni ban ga laifinta ba, kuma a riƙe ta. Domin tana da amana irin tamu ko? Yawwa Alhaji na. Wanda ya buge Alhaji.
Yanzu mu kuma kan maganar lefe.
To.
Lissafin nan da muka yi da kai yana nan dai ko?
Lissafi ina nan kalau, komai ina nan a rubuce. Yanzu ka ce jin ɗauko mai zan je ɗauko shi a ga abin da aka yi.
To shi kenan. Wannan ya yi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma Inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatina har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata. Ba ita ce ta kani ba, ni ne na kawo ta. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam Ezango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗin, ma'ana manhajar mu. Ba nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗin ku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC Ko ne ko akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku yi amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda, duka a cikin application. Ba a nan muka tsaya ba, muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun banki. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗin, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufai Data Link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamararsa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihi ne ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Ni kwa Ma'u, in tambaye ki mana. Wai dan Allah malamin ki a ina yake? A wani gari yake ko a wace jiha ko kuma a nan garin yake?
Malami kuma, wani irin malami?
Malami dai. Kin ga babu wani ɓoye-ɓoye tsakanina da ke. A yanzu a zamanin nan da ake ciki babu wata mace wacce ba ta bin malamai domin ta nemi sa'a akan rayuwarta. Kin ga kawai ki gaya min garin da yake ko kuma ki ɗauke ni ki kai ni, saboda ni ma ina da buƙata akan tawo buƙatar zan je in gaya masa. Saboda abin da yake faruwa a kamfanin nan ba abu ba ne haka kawai, akwai dalili. Aba Ma'u, kawai ki kai ni. Kawai.
Congratulations our new HR.
Ban gane abin da kike nufi ba, wannan takardar me?
Ciyaman ya ce a sauya miki aiki daga kilina kin koma Human Resources Manager. Wato jin daɗin ma'aikata da walwalansu da duk wani ɗaukan ma'aikata yanzu ya koma hannunki.
Amma dai wasa kike, Anti Sahura. Dan Allah ki daina min irin wannan wasan. Ya za a yi in hau matsayin Oga Sunusi? Ke ma kin san ba zai yi.
To kin ga dai yanzu fara karanta takardar sai kika sa hannun waye tunda biki yadda ba.
Wai da gaske ne? Alhamdulillahi Allah na gode maka.
Hajiya, sannun ki da zuwa. Ina so ki saki jiki ki min bayanin abin da yake tafe da ki.
Ni ma na zo ne ina so a haɗa ni da mijin aure.
Ai kuwa kin zo inda za a share miki hawayenki. Da farko dai akwai fom da za ki siya ₦10,000.
Eh, ba komai, zan saya.
Yawwa, to kin yi kyan kai. Kin taɓa yin aure ne?
Gaskiya ban taɓa yi ba.
Tam, ki ce kisan boko ce kenan ke ko? Digiri ne da ke ko masters? Sannan kina aiki ne ko business? Sannan muna so mu san shekarun ki nawa.
Digiri ne da ni. Sannan kuma ina yin aiki, shekaru na 28.
Hajiya, ki ɗauka kin samu mijin aure kin gama. Domin muna da su da yawa waɗanda suke neman mata irin ku. Waɗanda suke da abin yi ko kuma aka mutu aka bar musu dukiya mai yawa.
To.
Sha ruwa mana. Shi ya fi komai sauƙi. Wannan su ne hotunan da muke da su kaɗan daga ciki. Sai ki duba ki zaɓi wanda yake so daga ciki.
Zan yi tafiya da su gida in duba a tsanake.
Why not? Ai matuƙar kin biya kuɗin fom ɗin na ₦10,000 kin ciki, za ki iya tafiya da su ki duba cikin nutsuwa ki zaɓi wanda ya miki.
Thank you very much. Na gode.
Kar ku karya ni.
Yaya Mudan ne ya kai su makaranta, shi isa suke ta murna.
Dan Allah. Kai, amma yayi Mudan ya kyauta wallahi. Ni ma dai yau da albishir na zo. An canza min matsayi a gurin aiki na. Yanzu na tashi a matsayin yar goge-goge, na dawo mai kula da ma'aikata.
Masha Allah tabarakar rahama, iye lallai ma.
Kai, masha Allah, Anti Ma'u, na taya ki murna sosai. Ni ma kin ga sai ki sama min aiki ko?
To ke in banda abinki, da me zan sama miki aiki? Ke da ko takardun firamare baki da, to da me zan sama miki aiki?
Kin gani?
A Ma'u, kar ki sake ki mata gori. Ke ma yaushe kika yi makarantar, yaushe kika yi karatun? Naga a gidan mijinki kika yi karatu. Eh? Kuma kaffa ki manta fa aure fa za a yi miki fa yanzu, aure za ki yi.
Ma'u, ƙyale ta, ciwon ne ya tashi, ciwon hasada da bakin ciki.
Ciwon ne ya tashi a kanki ba?
Allah sanya alheri.
Ai ke ce yas hasada.
Masha Allah tabaraka rahama, zo ki wuce.
Wallahi ke ce hasada. Kyanwa ma ya fi ki hasada.
To ni ba yanzu ai ba abin da ko na yi aure ni ai ba zan fasa yin aiki ba. Allah ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa malam.
Hajiya, sannun ku ba.
Yawwa.
An wuni lafiya?
Lafiya lau, sannu, bismillah.
To madalla.
Bismillah, ga gurin zama.
A Hajiya, kujera ai mu a ƙasa muke zama.
Eh, to shikenan malam, bismillah.
Bismillah.
Zauna.
Bismillah. Ku kwantar da hankalinku. Wannan ai ba wani abu ne na tada hankali ba, hajiya. Haba hajiya. Kina da mai ɗungurungun, hajiya? Ai hajiya, wannan ai duk abu ne mai sauƙi, hajiya. Ba na so ki ninga ɗaga hankalinki, hajiya, a wannan al'amari. Ku ganinsa kuke wani abu, mu ganinsa muke ba komai ba ne, hajiya, wannan.
Gaskiya ne malam.
A'a ba hajiya, ɗungurungun ɗin ba aka ce, hajiya. Ai, masha Allahu. Ai na ji duk bayanan da kika min a waya, hajiya.
Yawwa malam.
Ai, ke, ɗauki guda ɗaya a cikin carbin nan. Ki rufe idonki. Matso, matso. Yawwa.
Bude?
Buɗe idonki, buɗe idonki.
Kai. Wato Hajiya, shi wannan yaron Kashin wuyar al'amari ne da shi. Duk abin da muke yi baya shiga jikinsa.
Wallahi na fi kowa rashin.
Ake! Ai a wajen aiki na ba a nadama. Shi ɗin banza. Duk abin da kike so a yi da shi za a iya yi da shi a nan gurin, sai in kawo miki shi ki gan shi, in so kike in haukata shi ko kuma in birkita shi in tarwatsa mar kwakwalwarsa, abu ne ƙarami a gurinmu.
A'a, a'a malam, ni dai burina ‘ya'yana su mallake su daga Mustapha har Kasim ɗin, ko kara suka gindaya su kasa tsallaka ta.
Wannan an gama. Wannan kar ma ku ninka ma wani samun wani ɓacin rai ko wani damuwa akan wayannan. Ba wai san su ake ba, to su za su so ku. Ki daina tada hankalinki, Hajiya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanonsa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Ayya. Haka. Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori,
Sai mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori,
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafe da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un, kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi min godiya, wani ma har kyauta yake mun. A ce yau 'yata ta cikina, tunda aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo, sai na ce kai, bari in garzayo tun daga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna, musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau, wato HIV? To ku sani, ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sa shi fitsarin yellow, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'un, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia, dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu sai kallo na kake ta yi.
Baby, hotona nake gani akan haƙorinki ba.
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah baby.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka 080 32 72 06 70.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri, ko ku kira lambar waya kamar haka 080 77 19 91 60.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki, ko ku kira lambar waya kamar haka 080 67 67 34 77.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka 081 02 65 20 96.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman, ko ku kira lamba mai kamar haka 081 34 44 48 18. Hodar Nuru Lekin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nuru Lekin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nuru Lekin mai inganci da gyaran baki.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Mardiya, kina ina?
Ma'u, me fara haka ko sallama babu?
Ya haƙuri, na manta, ina cikin farin ciki. Ki taya ni murna ƙawata, yau na zama HR a kamfaninmu.
Dan Allah, daga sai kike?
A hotunan wa kike kalla?
Ma'u, na gaji da wurin da Umma take min na rashin aure. Kuma kina gani har yanzu jikin baba bai samu sauƙi ba. Rashin lafiyar shi tana da halaka da rashin aure na. Shi yasa kawai na je gurin masu haɗa aure. Ko da Allah zai sa na samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mardiya, abin har ya kai haka?
Garwashi, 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 garwashi.
Ni fa a cika gaskiya na gaji da wannan zaman da ake kullum, sai mu zo mu rinka zama a bayan fage.
Wallahi ba zan je in hau kan wancan filan ba, a yi ta rawa ana jujjuyawa, ba so nake in tsufa da wuri ba.
Rawar? To in ba mu yi ba da me za mu samu?
A yau kawai ki bar shi kawai, dole ne? Ni na san waɗanda ko ban je na hau kan nan gurin ba, akwai waɗanda za su kira ni su bani kuɗi. Sweetie, sweetie, ga wannan tsinan nan tahowa. Ka je ka sami yarinyar mutane kana so za ka lalata mata rayuwarta. To ka fita daga rayuwarta domin ta ba ɗan iska ba.
Dakata, dakata akuya. Ke da kin san daga sakatare har
Su ba sa'annin iyayenki ba ne, don haka ki taka a hankali.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kin ga jaka, ni ba ni da lokacin gidan, ni uwar ki zan ci.
Kin ga jaka, aba Atika, me haka? Gidan ku mun je aure ne fa ya kawo, ba fa yau da cikin mu ko iskanci ba. Muka je yau da aiki, abin da zan miki gaskiya kenan, ba aure ne fa ya kawo mu, ba fa zuwa kan iskanci ba. Atika, duk inda kuɗin muka je, Alhaji kuma kin san bai sai tare ku ba.
Auren ku na banza na wofi na yaudara, ɗan iska matsiyata irin ku.
To yanzu ke Atika, wanda hauka irin naki, akwai mutsiyaci mai irin ubanki? Tunda ubanki ke ba ta ganin mutum. To ubanta, to ubanta, yawwa.
Mudan. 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 Na fa san kana ji na. Ka fito mai magana saboda na gaji da wannan zaman da muke a wannan gidan. Kawai ina zaune, ni ba yar aikin ka ba, ni ba mai gadi ba. Kawai ina zaune a cikin gida haka nan. Zaka fito ka same ni dan na san kana ji na. Lallai, lallai Mudan. Har da sa waya security saboda baka da gaskiya. Duk wannan rashin gaskiyan da kake aikatawa ya kusa zuwa ƙarshe a cikin gidan nan. Safina Kabir, Ilham Kabir, kan uban nan. Lalle Mudan, wulakancin ka ma ya kai wulakanci. Wato baka biya wa yaronka kuɗin makaranta ba, sati ɗaya kenan ana turo mana takarda akan kuɗin makarantarsa, amma ka iya biya. Ka je ka biya kuɗin makarantar wannan tsinanne ya matar ko Mudan. Mudan, abin da ka aikata kenan ko?
Me haka? Me haka? Wai ba na ce miki ki daina bibiya ta bace? Na riga na yi wa kaina katanga tsakanina da ke. Ya kamata ki ƙyale ni, me shigo da ke na.
Dole ka cin daina bibiyar ka saboda baka da gaskiya. Kana zaune a ɗaki kana kunsa komai, duk wani abu na rashin gaskiya Mudan ka iya shi. Wai sai yaushe zaka daina kula wannan tsinanniyar Asma'un ne, Mudan?
Saurara min. Enough! Kar ki ƙara zagin Asma'u. Kin yi a baya, na yi haƙuri. Kar ki ƙara.
Saboda Asma'u kake ɗaga min murya, Mudan? Na zage ta, tsinanniya karuwa.
Sake zaginta. Ki sake zaginta.
Mudan, saboda Asma'u kamare ni?
Na mare ki.
Kamare ni, Mudan.
Na mare ki. Fuska taki ta gwalce da ba za a mare ki ba. Idan za ki zage ta so 1000, sai na dake ki so 1000. Sake zaginta.
Kamare ni, Mudan.
Na mare ki.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne,